Shi wannan littafin ina yawan magana, shi na karantar da yadda za a yi mutum ya zamo waliyi ne. Ba yana karantar da walittaka ba, ba yana baka labarin waliyi ba ne bayan ya zamo waliyi, ba haka ba ne. A ya za ka yi ka zamo waliyi? Shi abin da Rimahu yake karanta ma kenan. Aikin da za ka yi a ɗora ka akan hanyar, ka bi wannan hanyar, ka yi idraki, shi ake nufi. Yawa. Walwaliyu, shi wali bi manzilatul mir'at, yana mazaunin abin nan ne, madubi ne. Allati tatajalla fiha suwarun hasanatin, wanda in ka fito da kyakkyawan sura zaka ganka, in ka fito da mummunan sura ma haka zaka ganka, in ka shafa baƙin fenti haka zai nuna maka, in ka yi wanka kai kwal haka zai nuna maka. To shi haka yake. To ashe wali kai ne yanda ka zo masa, to haka za ku haɗu. Eh, yanda ka zo masa haka za ku haɗu. Faman zahara lahu min waliyin kamalin, duk wanda kamala ta bayyana a gare shi cikin wulayansa, wa dilalatin Allah ta'ala, ya zamo dilalarsa ka zo ne bi ma'ana bi husnin niyyati wa husnul qasadi. Ka zo ne ba kana neman wani illa ba ne, amma ka zo bi husnin niyyati wa husnul qasdi. To shikenan, abin da yake cikin zuciyanka shine zai haskaka, sai a ganka da abun. Eh, sai a ganka da abun. Shikenan, sai a gyara ka, ka gyaru. Amma ka zo ne da niyyar inkari da tuhuma da cewa kana ganin bai kai ba ko ba zai kai ba, ko kuma a'a bari ka gwada shi ka ji, to irin yadda ka zo. Wal billah. Falhamdulillah ta'ala, in ka zo ne kyakkyawan niyya, to ka gode wa Allah, abin ya zamo ka samu abin da ake nema. Wa man zahara lahu ghayra zalika, duk abin da ya bayyana wani wannan, faliyarji ala nafsi, to mutum ya koma ya binciki kansa. Eh, ya koma ya binciki kansa. Qala radiyallahu ta'ala anhu, Shehu yana cewa wa idza arada Allah ta'ala shaqawata qaumin, idan Allah ya so mutum ya zamo shaƙi ko wa adami intifa'i bil wali, Allah ya so kar ya amfana da wali, saharawullahu subhanahu wa ta'ala fi ma hamma fi min qubhin, to sai Allah ya sare masa, saboda baka zo da kyakkyawan manufa ba, sai Allah ya sare maka. Ai abin da kake so kenan, sai ka tafi akan wannan. Allah ya kiyaye. Wa muhalifatin, kuma ka saba masa. Fa yazunnuna annahu ala shakilatihim, sai kuma mutum ya zata a riyawansa shi ma irinsu ne, walaysa kazalika, kuma ba haka ba ne. Hatta annahu yatasawwara fi suwaril wilayati, har zaka ga mutum ya surantu cikin sura na wilaya, an ya qadal waliya, a zama da wali ma a ƙaumin ya sharibun alhamra. Eh, ga wali nan yana zaune yana shan giya, wo shariban ahum, yana sha tare da su. Fa zununahu, suna zaton annahu sharibul hamri, kaman ya sha giya, amma ba haka ba. Eh, sai a sa masa suran wannan ruhi ne yake irsalinsa. Eh, ruhi ne yake irsalinsa. Wa inna ma ka gani ko, wa inna ma tasawwarat ruhahu fi suratin min suwari. Eh, haka zai gani, sai ga kaman ya samu dumani na, ai tunda mutumin banza ne, kaga saharallahu lahu haza dariqil qubhi, sai a sahare masa, sai ya tafi da shi, amma kuma walaysa min amalihi.
Shi kuma sai ga ai an taimake shi, wanda in an ga dama shine wani lokaci sai a zo gaba da gaba a nuna cewa lallai ai ya samu an yi wani abu na sabon Allah da shi, saboda haka za a nuna ma ga gurin da aka yi, sai an zo kuma a rasa gurin. Wannan duk gwargwadon manufan mutum ne da waliyin Allah kake nufi. A kai ka zo ne kana neman gyara, ana ganewa. Kai ka zo ne ba da niyan gyara ba, kana son ka samu illa ne, kana kwance-kwance. Allah ya kiyaye. Wa azharat ma azharat,